Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 6. Imi ta aje box ɗin da ta shigo da shi, ta da kika faɗarsa. Ya yi dariya yana kallonta. Sai gashi kuma ni mahaifiyarka ce ba kakarka ba. Ya kalle ta yana gyara zaman gilasis ɗinsa, sannan ya dafa kafaɗarta. Da gaske kin yi kyau. Imi ta yi murmushin jin daɗi. Arman ya da gefenta yana dafa kafaɗa da ɗaya, sannan ya zaro wayarsa aljihu yana faɗin, bari na ɗauki hoto. Ya ɗauke sa a hoto, sannan ya nuna mata. Ya yi kyau, ga su nan, kaya ne da na sa aka maka tun daga kamfani. Kai maza ka shirya ka fito. Masu kawo kek sun kusa zuwa. Ya kalli box ɗin yana jinjina kai, sannan ya mai da hankalinsa kan wayarsa da kiran Adam yake shigowa. Bai ɗaga kiran ba, ya jefa waya a aljihunsa. Ya samu ya lallaɓa Immi ta fice daga ɗakin. Sannan ya ɗauki fefa da abin rubutu, ya yi rubutu a kai. Kana ya aje fefa a kan box ɗin kayan da Immi ta kawo masa. Sannan ya ɗauki wayarsa ya kira mai aikin gidan da ya ba ajiyar jakarsa. Ya ce masa ya kai motar Adam. Tana nan a bayan gida. Daga haka kuma shi ma ya saɗaɗa ya fice daga gidan, ba tare da ya bari kowa ya ankara da shi ba. Ƙarfe 11:40 na wannan daren. Ko ina ka kalla a gadin ɗin gidan Iqbal Ahadi, mutane za ka gani. Cikin shiga da za ta sanar maka tsadar kuɗin kayan da suka saka. Kuma ko ina na gadin ɗin an ƙawata shi da kayan decoration, wanda duk suka sa daren ya ƙara armashi. Daga can wajen kan wani tebur kuwa, kek ne kala-kala, manya da ƙanana, banda wasu nau'ikan drinks da snacks. Immi da Abi da kuma Gulzar na tsaye a kusa da wurin. Kowa ka kalla a cikinsu za ka ga yanayin farin ciki. Kuma haka wasu daga cikin 'yan uwan Abi ma. Amma wasu daga cikin waɗanda suka san shirin da Abi ke yi na miƙa wa ɗansa ragamar kamfanonuwan Alhadi, aka san farin cikin suke. Musamman Anwar da yaransa. Kai da ka kalle su ka san dole aka musu suka zo wurin shagalin. Dan Jadda ce ta kafa kowa tsatsauran wonin kan kada wanda ya kuskura wannan shagalin ya wuce shi. Shi yasa suka zo ba dan suna so ba, sai dan an musu dole. Ganin 12 saura ya sa Abi ya kira Gulzar gefe. Ina ɗan uwanki ne? Tun ɗazu ban ga gilmawarsa ba. Kuma ko ɗaya daga cikin abokansa ban gani ba. Duk da na tura kowa katin gayyata. Kuma shi ma na san ba zai kasa sanar da su ba. Yana ɗakin sa fa Abi, kuma wataƙila su masu Adam ɗin suna tare da shi. Bari in je in kira shi. Cewar Gulzar. Ki maza ki kira shi ya sako, don 12 ta kusa cika. To Abi, ta amsa sannan ta nufi hanyar falo. Da kyar ta samu ta hau sama, sannan ta shiga ɗakin Arman. Taris ta ja ta tsaya a ƙofar ɗakin ganin babu kowa a ciki. Aki? Aki! Ta kira tana lulleƙawa. Jin shiru ya sa ta ƙarasa shiga ɗakin. Ta tsaya dube-dube kafin ta nufi bathroom ta ƙwanƙwasa, amma shiru. Babu alama ma akwai mutum a ciki. Sai ta buɗe ƙofar bayan ta leƙa tana kiransa. Ganin baya cikin bayan ya sa hankalinta ya fara tashi. Da haka ta dawo ɗakin da gudu. Tana shirin barin ɗakin ta yi arba da box ɗin da ke kan gadonsa, kuma ta lura da akwai wata takarda da ke kai. Da haka ta dawo jiki a sanye ta ɗauki takardar ta shiga karantawa. Ai bata ma gama karanta ba ta fashe da kuka, sannan ta fita daga ɗakin da gudu, ta koma gadin. Dan da Abi ya hange ta daga nesa ya gane cewar ba lau ba, da haka ya saurin isa gare ta yana tambayar ta abin da ya faru. Kuka kawai ta sake fashewa da shi, ta faɗa jikinsa tana rufe bakinta. Kukan da take da tambayar da Abi ke mata na me ya faru ya janyo hankalin baƙi da ‘yan uwa. Ke Gul, me ya haka? Yi mata tambaya tana nufo wurin da suke tsaye ita da Abi. Amma sai ta kasa amsa ta, ta shiga girgiza kai kawai. Gul! Gul! Ina yayanki? Jadda ta tambaya tana ɗago ta daga jikin Abi. Yanzu ma bata yi magana ba, sai takardar da ke hannunta da ta miƙa a Abi. Abi ya karɓa hannunsa na rawa, dan sam zuciyarsa ta kasa gaya masa abu mai daɗi akan Arman a halin da ya ga Gul ta dawo bayan ta tafi kiransa. Ina da tabbacin a lokacin da za ku riski wannan takardar, jirginmu ya tashi. Don haka kada ku sha wahala wurin neman inda nake. Na daɗe da sanin shirin da kake a kaina Abi. Kuma kamar yadda kai hasashe, ba zan taɓa baka kunya ba. Babu wanda ya san gaibu, amma ina mai tabbatar maka da cewa da ban san da wannan magana ba, da na saka hannu a takardar da zaka bani yau a wurin shagalin ƙara shekarata. Amma kuma tunda na riga da na sani, ba zan bar hakan ta faru ba Abi. Na rasa ta wace hanya ya kamata a ce na fahimtar da ku abin da nake son ku gane. Na rasa da wani yare zan muku magana don ku fahimta. Na zaɓi barin ƙasar Dubai ne, ba don komai ba, sai dai nisanta kaina da duk wani abu da ya shafi mujma'ar Shirkat Alhadi.
Kuma ina mai muku albashir ɗin zan dawo nan da sati ɗaya. Abi, kada ka shiga damuwa. Ummi, kada ki yi kuka. Ki man addu'a. Gul, kada ki zagi yayanki akan abin da na yi. Na ɗauki wannan hukunci ne bayan dogon nazari. Arman Iqbal Alhadi. Abi na kai ƙarshen karatun takardar ya dunƙule hannunsa, idansa na sauya kala nan take. Kai Iqbal, me ya faru? Jadda ta tambaya tana riƙe shi. Cikin wani hali mai kama da abin da ya fi tashi hankali ya kalle ta. Jadda, me yasa kika faɗa masa abin da muke ɓoyewa? Dan da ta ji wannan tambaya ta tabbatar da abin da take zargi. Shi kuma Abi ya san babu wanda zai sanar da shi face Jadda, ko Anwar ko kuma ɗaya daga cikin yayinsa. Jadda ta sunkuya da kanta. Ban yi hakan da wata manufa ba, Iqbal. Sai dan na gargaɗe shi kan kada ya bijire mana. Abi ya kasa magana. Ya dafe kansa da ya fara juyawa. Ita kuma Ummi da ta kasa gane inda zancen ya dosa, ta yi saurin ɓamɓare takarda daga hannun Abi don ta karanta. A lokacin da ta gama karantawa, sakin takardar ta yi, jikinta ya shiga rawa, haka idan ta yi soma zubar da ƙwalla. Iqbal ɗana ya gudu. Shi ne kaɗai abin da ta faɗa tana shirin faɗuwa. Abi da Gulzar suka yi azamar riƙota. Suka tsaye da ita, Gul na ba ta haƙuri. Jin batun guduwa Arman ba ƙaramin faranta ran Faisak da mahaifinsu ya yi ba. Kuma duk da ya ga halin da mahaifiyarsa, ƙaninsa, matar ƙaninsa da kuma ‘'yar ɗan uwansa suka shiga, bai sa ya fasa faɗar baƙan magana ba. Dama me kuke tsammani daga gurin nakashashe kamar wannan? Nakashashe ma wanda ya fito daga jikin Indiyawa. Wata daga cikin ‘yan uwan Immi ta nufo shi a zafafe don ta gane cewa magana ya faɗa musu. Mu ba Indiyawa ba ne, don haka kada ka sake cewa mu Indiyawa ne. To yanzu da kika yo kaina, duka na zaki? Na ce duka na zaki? Nan fa cece ku ce kauri a tsakanin dangin Abi da na Immi. Ya ishe ku haka, faɗin Immi cikin ƙaraji. Hakan ya sa wurin ya tsit. Ku bari mu ji da ɓatan ɗanmu mana. Bayan wannan abin da ya faru da mu, kuke son kuma ku ƙara mana wata damuwa? Ta ƙarashe tana kwanta da kai akan kafaɗan mijinta, ta jingina da shi, sannan ta fashe da wani sabon kuka. Ko kana ina yanzu haka, ɗana? A hankali Arman ya leƙa wundan da ke gefensa, ya kalli gajimaren da ke ƙasan jirginsu da ya tashi sama. Kafin ya juyo ya kalli Ivana da Adam da ke kusa da shi, don tikitin kujeru uku da ke kusa da juna suka siya, kasancewar jirgin da suka hau babba ne. Ita Ivana kallo take a system, yayin da Adam ke cin abinci hankali kwance. Amma shi samji yake hankalinsa ya ƙi kwanciya da kowace daƙiƙa da jirgin nasu ke nufar birnin Regen da ke ƙasar Germany, wanda ya kasance gari mafi kusa da Bavarian Forest. Ji yake kamar yana ƙaura daga duniyarsa zuwa wata duniya da bai sani ba. Idansa ne ya kai kan agogon da ke tsintsiyar hannunsa. A hankali ya furzar da iska daga bakinsa, sannan ya gyara gilasis ɗinsa, tare da tura sumar da ke kan goshinsa baya. Ya limshe makafin idanunsa yana jin wani abu na rashin jin daɗi na masa yawo a zuciya. Arman, Shufi, me ya faru? Adam da ya lura da shi ya tambaya, amma sai ya buɗe idanunsa yana girgiza kai. Sannan ya ɗauke kansa yana jingina da kujera yana kallon windo. Kasancewar shi ne a window seat. Adam ya kira ɗaya daga cikin flight attendants ɗin. Jam kaɗan ta iso seat ɗinsa tana murmushi, kamar yadda aka saba ganin su. Cike da girmama da risina take faɗa, "Me kuke buƙata, yallaɓai?" "Ruwa mai sanyi," Adam ya amsa. "An gama, yallaɓai. Sannan ki tafi da wannan, na kammala." Ta sake amsa, sannan ta ɗauke tray ɗin da ya gama cin abinci da shi, ta juya ta tafi. Sai da ta kawo ruwan, sannan ya ba wa Arman. "Ka sha." Arman ya kalli ruwan, sannan ya kalle shi. Ya sa hannu ya karɓa. Ya sha sosai, sannan ya aje yana sake ɗauke kai ba tare da ya ce komai ba. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan agogon hannunsa. Don jira kawai yake 12 ta cika. Kuma a daidai lokacin da ta cika, ya limshe idanunsa, a hankali ya furta, "Eid Milad Sa'id ya Arman. Happy birthday, Armani." First Lichzel Hotel, Lower Town, namba 168, Regen, Germany. Karfe 11 da minti 4 na rana. Ivana. A karo na uku ta sake kwankwasa ƙofar ɗakin Arman, sannan ta janye hannunta tana jiran ya buɗe. Jiya bayan jirgin ya sauka a birnin Regen, kamfanin da Arman ya ɗauka musu domin kai su duk wuraren buɗe ido ne ya aiko wakilinsu ya ɗauke su a airport, kuma shi ne ya kawo su hotel ɗin, yanda suka kama musu ɗakuna uku kowa da ɗakinsa. Dan a daren jiya ita da Adam suka tsara cewar za su je siyayya, don haka ne ma yanzu suka shirya domin fita.
Kuma wakilin kamfanin da kan zaga da masu yawon buɗe idanu na tare da su, don shi ne wanda zai zaga da su a cikin gari. Kafin zuwa gobe kuma su nufi Bavarian Forest, inda kadara suke jiransa a cikinta. Kallon Arman tai, wanda ya buɗe ƙofa a kasalance, sanye yake da sweatshirt da farin chinos trouser, idansa saya cikin glasses ɗinsa, wanda rims ɗin ya kasance white color. Babu ko takalmi a ƙafarsa, hatta da gashin kansa a hargitse yake, alama bai gyara ba. Shi ma kallonsu ya tsaya su duka ukun, sannan ya bar ƙofar ɗakin abu ɗaya juya zuwa ciki. Ivana da Adam suka shiga ɗakin, yayin da ɗan rakiyarsu mai suna Hans ya tsaya a waje. Ivana da Adam kallonsa kawai suke, har ya zauna akan doguwar kujera yana ɗauke kai, ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Ivana da Adam suka dubi juna, don sun gane cewar kamar abokinsu na cikin damuwa. "Za mu je siyayya ne, idan kana da ra'ayin zuwa," cewar Adam. Kansa ya girgiza yana shafa sumar kansa, sannan ya ƙifta idanunsa a hankali, kuma bai bari ya kalle su ba. "Arman!" Ivana ta kira shi tana zama a gefensa. Dubanta kawai yana aje wayarsa da ke riƙe a hannunsa, don ba amfanin komai yake da ita ba, hasali ma a kashe take, domin baya son wani daga gida ya kira shi. "Kamar akwai abin da yake damunka?" Ta tambaya tana son haɗa idanu da shi, amma ya ƙi bata damar haka. Tun jiya da suka baro Dubai har zuwa yau ɗin nan, baya jin daɗi sam. Duk tsawon awa 6n da suka kwashe a jirgi kafin su iso Ragen, sam bai ji daɗinsu ba. Hatta yanzu haka yana zaune ne amma baya jin daɗin komai. Kuma jinyar ba a jikinsa take ba, a zuciyarsa take. Kaga Arman, idan har kana jin hukuncin da ka yanke bai maka ba, muna tare da kai. Idan kana jin cewa ka yi nadamar abin da ka aikata, za mu kasance tare da kai. Wannan rayuwarka ce, kuma lokacinka ne. Ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Ka yi tunani mai zurfi akan wannan hukuncin. Duk abin da ka yanke za mu amince da shi. Ko da kuwa kana son mu koma Dubai ne a ranar yau, za mu koma. Mu dai burinmu shine ka yi farin ciki. Cewar Adam yana dafa shi. Ya daga kai ya kalli Adam, sannan ya kalli Ivan da ke jinjina masa kai. Alamun abin da Adam ɗin ya faɗa haka ne. Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi sannan ya shafa kansa yana rintsa ido. "Mu za mu tafi siyayya, ka tabbatar ka yanke hukunci kafin mu dawo." Cewar Ivana tana miƙewa tare da ɗaukan jakarta. Ta bubbuga kafaɗarsa sau biyu, sannan ta ce da Adam su tafi. Suka tafi suka bar shi cikin tunani mai zurfi. Ivana da Adam sun zaga sosai a cikin garin Ragen. Kuma tun a cikin garin ma Adam ya samu ya ɗauki wasu hotuna. Sun shiga manyan kantuna da gidajen abinci domin sun ɗauki alkawarin shirya abokin nasu babban bikin ƙarin shekara ta hanyar siya masa kyaututtuka da dama. Yayin da suke sayayya a cikin wani shagon da ake sayar da kayan tarihi irin na da can, Adam ya arba da wata sarƙa a cikin wani kit. Zaren sarƙa baƙi ne, pendant ɗinta kuma wani abu ne mai kama da key. Kuma daga ganinsa an ƙera shi ne da gold. Tsabar muhimmanci da darajar sarƙa an keɓe ta ne a cikin shagon, an sa ta a cikin wani gilas mai ɗaukar ido. "Wannan ta kai kimanin nawa?" Ya tambaya yana duban gilas ɗin da aka saka ta a ciki. Mai kantin ya yanko maƙudan kuɗaɗe ya faɗa. Duk da sarƙar ta yi tsada, hakan bai sa Adam ya fasa siya Arman ita ba. Domin ko da zai ƙarar da kuɗin da yake da shi, zai yi don kawai ya faranta ran Arman. Ita kuma Ivana sabuwar takobin fensin ta siya masa, da wasu ƙananan kyaututtuka da ta san za su burge shi. Dubai. "Ina zuwa!" Faɗin mama da ke wanke hannu a sink yayin da take kallon ƙofar gidan da ake ƙwanƙwasawa. Hannun nata ta goge sannan ta nufi ƙofar ta buɗe. Mamaki ya kama ta ganin Sayyid Ikbal Alhadi da matarsa Zara da kuma ‘yarsu Gulzar. "Barkanku da zuwa, ku shigo ciki mana," ta faɗi tana murmushi tare da buɗe ƙofar gaba ɗaya. Habi ya ɗan yi murmushin yaƙi yana mata sallama, ta amsa yayin da yake shiga falon. Ita kan Immi babu wata alamar walwala a tare da ita. Gulzar kuwa bayan ta yi sallama, sai da ta gaida mama sannan ta shiga. Su duka ukun a falon suka zauna. Yayin da mama ta koma flat kitchen ɗinta ta ɗauko abin sha, ta aje masa a center table suna sake gaisawa. "Shin Adam yana nan?" Habi ya tambaya. Mamaki ya sa mama ta kalle su, kafin cikin kokwanto ta ce, "Adam, ai jiya suka tafi Regen, Germany, kuma ya ce min tare da Arman za su tafi. Ko dai Arman ɗin bai samu zuwa ba?" Abi ya dafe kansa yayin da hawaye ya zubo wa Immi. "Arman guduwa ya bar gida ba tare da sanin mu ba. Yanzu haka ba don kin faɗa ba, da ba mu san inda yake ba." Mama ta yi shiru, ta san irin haka san babu daɗi.
Da a ce ita ce a matsayinsu, da yanzu ita ma nata hankalin a tashe yake. Said Ikbal, ka yi haƙuri, hakika abu irin wannan babu daɗi. Amma yaran yanzu idan suka yanke hukunci babu wanda ya isa ya tankwara su. Dan za su iya aikata abin da suke so a ɓoye ba tare da sun sanar da kai ba. Ku yi haƙuri ku ci gaba da masa addu'a. Abi ya dubi mama, sannan ya murmushi kawai. Dan shi tunda har ya san inda yake, matsala ta kau. Arman ba ƙaramin yaro ba ne da zai ɓata. Ya sha yin tafiye-tafiye irin wannan, kuma shi kaɗai. Da haka yanzu hankalinsa ya kwanta. Domin ko ba komai, idan ya gama kwanakin nasa a Regen, dole zai dawo gida. Allah ya kare ka shugaba. Shi ne kawai abin da ya furta, don baya jin yana da wani abin cewa bayan wannan. Regen, Germany. Adam ya ja tsaki a karo na barkatai, yayin da suke duban ƙofar hotel ɗin da suka kwana ciki. Tsaye suke shi da Ivana da kuma Arman a jikin motar da suka yi haya ta yau. Domin yau ne za su shiga Bavarian Forest. Gashi rana ta kusa faɗuwa, amma har yanzu Hans bai zo ba. Ivana na sanye cikin purple crop top mai ɗauke da ratsin baki-baki da kuma white leg bleach jeans. Takalminta farin orthopedic sneakers ne. Gashinta ya sha gyara cikin style ɗin side braid ponytail. Ta saka wani purple hair clip a ƙarshen gashin, yayin da ta ɗora baƙar white brim hat a kanta, wadda za ta sauƙaƙa mata zafin rana da ake, idonta kuma manne da shade. Adam kuma yana sanye da maroon chinos trouser da farar shirt, wadda ya ɗora mata ash hoodie a sama, saboda duk da rana ta kusa faɗuwa, akwai zafinta har yanzu. Ƙafafunsa kuma suna cikin farin huaraches, yayin da Arman ke sanye da grey khaki trouser da farar shirt, wadda ya ɗora black bomber jacket a sama. Saɓanin sauran da suka saka shirt, shi glasses ɗinsa ne na kullum a idanunsa. Ƙafafunsa na cikin farin canvas. Shi ma tsakin ya ja yana shafa sumar kansa, sannan ya dubi su Adam. Ya kamata mu tafi fa, dan da alama wannan ba shi da niyyar zuwa. To da kake cewa mu tafi mun san hanya ne? Cewar Adam. Ya yi musu banza ya buɗe driver seat ɗin motar ya shiga. Har ya tada motar Ivana da Adam na kallonsa. Ganin ba su da niyyar shigowa mota ya sa ya kalle su. Dare ne fa yake shirin yi. Da dare ya mana a hanya mu ɓata, gara daren ya mana a cikin dajin. Matambayi ai baya ɓata. Kuma Bavarian Forest sananne ne a ko'ina. Ba za mu rasa wani ɗan rakiyar ba ma a hanya. Don haka ku zo mu tafi kawai. Ivana da Adam suka haɗa idanu, kamar kasa bi shawararsa, su bari sai Hans ɗin ya zo. Amma da yake tsautsayi baya wuce rana, sai suka amince. Suka shiga mota suka ɗauki hanyar Bavarian Forest. Ko da wani taƙi da suke wucewa domin nufar dajin, ga darasa suke sake tunkara ba tare da sun sani ba. Domin da a ce sun san abin da suke tunkara, da sun yi tariyar zamanin baya, sun cire ranar da suka yi shawarar zuwa Bavarian Forest a cikin kwanakinsu na duniya. Kasancewa ba su san hanya ba, yasa suke tambaya, har Allah ya sa suka samu damar kutsa cikin dajin sosai. Dan ma suna tsayawa jiran Adam ya ɗauki hoton abubuwan da ke burgewa da ke dajin. Da haka suka isa inda hanya ta rabu biyu. Kokwanto ya sa Arman ya tsaya da motar. Dan a cikin hanyoyin biyu, bai san ta inda zai bi ba. Gashi kuma babu kowa a wurin bare su tambaya. Ina ya kamata mu bi? Ya tambayi Adam da ke zaune a gefensa. Adam ya ɗaga kansa ya kalli hanyoyin biyu. Kuma a lokacin abin ya faru. A lokacin ƙofofin ƙaddarorinsu suka buɗe. Domin zuciya ɗaya Adam ya ɗaga hannunsa ya nuna hanya da ta yi dama. Wannan hanya ta yi maka kama da ana binta? Je da ciyayi suka rufe hanyar fa. Kuma san babu alama ana bin hanya a yanzu. Cewar Ivana da ke baya, Arman da Adam suka dube ta. Ai dole hanya ba za ta yi kama da ana bi ba, saboda an fi shigowa dajin a mota. So ba lalle ne ta nuna wata alama ba. Kuma ni jikina ya fi bani cewar wannan ita ce hanyar. Arman kaka saurare shi, saboda ni dai na ce wannan ita ce hanyar. Ivana, bari mu fara bi ta nan ɗin. Idan ba ita bace sai mu dawo. Cewa Arman da shi ma tasa zuciya ta raya masa cewar hanyar da Adam ɗin ya nuna ita ce wadda za su bi. Ya tada mota, sannan ya juya kan mota zuwa hanyar da za ta sauya rayuwarsu. Har motar ta shige hanyar, a cikinsu babu wanda ya lura da allon sanarwar da ke gefen hanya, wanda aka rubuta "Cheetahs ahead, keep distance." Taɓeja. Idan dai abin da aka rubuta a allon nan gaskiya ne, kenan dai inda su Arman suka nufa inda namun daji za su yi kalaci da su ne. Kuma ni na tabbata ita wannan damisa ɗin da ake magana a kanta cita, in ta tashi haƙƙashi ba ta ragawa.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.